والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin a masallacin Juma'a na Dobeli cikin garin Jimeta. A yau insha Allahu za mu yi darasi na 17, kuma muna cikin Kitabul Fada'il, wato kundin da ke bayani akan falalan wasu ayyuka. Muna babu fabli saffil awwali, wato babin falalan safun farko, ko babu fabli sufufil uwali, babin da ke bayani akan falalan sahu na gaba-gaba da kuma umarni da cewa a cika sahun. Za mu tashi wa anil Barra ibn Azib radiyallahu anhu ma qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yatakhallalu as-saffa min nahiyatin ila nahiya wa yamsahu sudurana wa manakibana wa yaqulu la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum wa kana yaqulu inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala as-sufufil awwali. Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Wannan hadisin daga Barra'u bin Azib radiyallahu anhu, Allah yarda da shi, ko radiyallahu anhuma, Allah yarda da su shi da babansa. Kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzala sama ya kasance ya takhallalu saffa, yana bibiyan sahu ko yana shiga tsakanin sahu, min nahiyatin, daga wannan ɓangaren, ila nahiyatin, zuwa ga ɗaya ɓangaren. Ma'ana yana yawo a tsakanin sahu ya tabbatar da sahu ya daidaita kafin a tada sallah. Yamsahu sudurana, yana shafan kirazanmu, wato in ya ga kirjinka ya fito gaba sai ya shafi kirjinka ka koma baya, wannan wanda yake baya baya ya dawo gaba domin ƙirjin mutane ya daidaita. Wa manakibana, da kuma kafaɗunmu, yana taɓa kafaɗanmu, kada wannan kafaɗansa ta yi gaba wannan ta yi baya, su zama suna daidai wa daida. Wa yaqulu, kuma yana cewa la takhtalifu, kar ku saba a wajen sahu, fa takhtalifa qulubukum, sai zukatan ku su saba. Wannan mun yi shi a baya cewa sabawa a wajen sahu yana kawo sabawan zukata, saboda in baka son ka hada sahu da dan uwanka to zai ji kana kyamansa ne, saboda haka sai ya kai ga kuma yana jin haushinka. San kun saba a zahiri, baɗinin kuma sai ya saba. Wa kana yaqulu, manzala sama yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu, tabbas Allah subhanahu wa ta'ala wa mala'ikatahu da mala'ikunsa, yusalluna ala sufufil uwali, suna yin salati ga sahu na farko, ko sahu na farko farko, wato sahu na ɗaya, na biyu, na uku, wanda sahun da ke gaba gaba, domin as-sufuf jam'u saffi, al-uwal kuma jam'u awwal, saboda haka sahu na gaba gaba kenan, wato ba sahu na farko kawai ba. Amma zuwa riwayan Abu Dawud da Nasa'i, ingantaccen riwaya, inna Allaha mala'ikatahu yusalluna ala saffil awwali, Allah da mala'iku suna yi wa sahun farko salati, kenan sahu na farko kawai banda na biyu da na uku. Amma wannan riwaya tana nuna na biyu da na uku ma da su shiga, wato sahu na gaba gaba, in ba na ukun shine na baya ba. So wannan hadisi yana mana muhimmancin wato sahu na farko, sannan kuma da yanda maza su ake damuwa wajen daidaita sahu, a sai har yawo yake a tsakanin sahu, shine ma'anan ya takhallalu saf, yana tsatsakaitan sahu, yana duba nan wannan sahun yayi kyau, wannan yayi kyau kafin a tada sallah. An ruwaito cewa da jama'a suka yawa a zamanin Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman, wasu mutane suke wakiltawa na musamman masu duba sahu ya daidaita ko ta ina, a zagaya nan sahu yayi, a zagaya nan. To wa'annan mutanen sai su dawo su gaya wa Sayyidina Umar ko Sayyidina Uthman sahu ya daidaita, shikenan sai a tada sallah, sai a tada sallah. Na taɓa sallah a wani masallaci a Yamai a ƙasar Nijar shekara 23 da suka shige, tun 2000. Akwai masallacin da na san haka ake yi. Akwai inda aka wakilta sai sun gama zagayawa sai su gaya liman sahu ya daidaita, shikenan liman sai tada sallah. So da yana nuna muhimmancin sahu. To sannan aka ce Allah da mala'ikunsa suna yi wa sahu na farko farko salati. Mun yi bayani a can baya, salatin Allah shine ya yabe ka a gaban mala'iku, ya ɗaukaka ka kenan. Sai ga can wane ɗan wane jikan wane yana sahun farko.
Yayi alfahari da kai wa mala'iku. Salatin mala'iku kuma su maka addu'a, su ce Allah ya ji kanka ya gafarta maka. Allahumma ghafir lahu warham, Allahumma ghafir lahum warhamhu, Allah ka gafarta musu kai musu rahama. To wannan shine, kaga wannan ba ƙaramin falala ba ne a ce Allah ya yabe ka a gaban mala'iku, sannan mala'iku su yi maka addu'a, wanda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Su ba sa saba wa Allah, duk abin da ya ce Allah ya ce su yi suna yi. To kaga addu'ar su za ta zama karɓaɓɓiya. To kar ka dinga baya baya, mun karanta a can baya, kana baya baya har Allah ya mai da kai baya, ka dinga gaba gaba dai, Allah ya saka a gaba a cikin bayinsa na gari. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi kuma isnadin sa hasan ne, ma'ana sahihin hadisi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala aqimu as-sufufa wa hadhu bayna al-manakibi wa suddu al-khalal walinu bi aidi ikhwanikum wa la tadharu furujati lish-shaytan ومن وصل صفا وصله الله ومن قطع صفا قطعه الله. رواه أبو داود بإسناد صحيح. وانا حديث دغا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، الله يدد سود شد بابان عمر، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، wannan kululu din wani ya gyara mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aqimus sufufa, ku daidaita sahunku, ku tsaida sahu sosai kamar yadda mala'iku suke yin sahu. Wa hadhu bainal manakibi, ku dauranta tsakanin kafadunku, wato kafaɗanka ta zama tana daura da kafaɗan ɗan uwanka, tana seti da kafaɗan ɗan uwanka, kada su saba, wannan yayi gefe, wannan yayi gefe. Shine ma'anan wa hadhu bainal manakib. Wato wannan yafi a ce ku haɗa tsakanin kafaɗunku, don bai yiwuwa wani yafi wani tsawo, wannan dogo wannan gajere, ta yaya za ka haɗa kafaɗanka da nasa? Sai dai kafaɗanka ta yi kamar ce ku dauranta, ma'ana ya zama tana kallon kafaɗansa, kafaɗanka na kallon kafaɗansa, amma dai ku haɗa sahun kuma. Wasuddul khalal, ku toshe wato tsatsaki, ku toshe tsakani, ma'ana inda kamar a ce tsakanin mutum da mutum akwai inda wani zai shiga, to ku toshe wannan wuri, ma'ana ka shiga ka toshe waje, shine ma'anan wasuddul khalal. Ko kuma bai kai mutum ya shiga ba, amma an bar ɗan gab, to a marmatsa, wannan ya haɗe da wannan, wannan ya haɗe da wannan. In za a bar wata ƙofa a gefe, ko kuma ma za a iya buɗa ma har wani ya shiga, shine ma'anan wasuddul khalal. Ku toshe tsakiya inda babu mutum, ku haɗa sahun, wane matso nan, wane matso nan. Walinu bi aidi ikhwanikum, ku tausasa hannayen ƴan uwanku, wato kar ku zo ku matsatsa kuma ka matse hannun ɗan uwanka, wannan ya zo a matsu a sahun, yanda ma kila ma kafaɗun ba za su yi saiti ba, don an matsu sai dai wannan ya ɗan fidda kafaɗansa ta nan, wannan ta nan, sai ka ga mutum yana ƙoƙarin kallon arewa ko kudu maimakon ya kalli gabar. To ba a son haka, ku ɗan tausasa. Suna hadisi yana raddi ga masu cewa wai sahabbai wai kafaɗun rigunansu suna mutuwa ne ta kafaɗa, wai abin nan rigunansu suna mutuwa ne ta kafaɗa saboda daidaita sahu. Zalla wannan wani irin matsuwa ne wannan? To ina suka ga rigunan ma? Ina ma suka ga rigunan ma ya ban su? A ce har daidaita sahun matsewan ya kai wa riganka ta mutu ta kafaɗa saboda matsewa a sahu, wani irin matsuwa ne wannan? To ga manzala ya ce ku tausasa wa hannayen ƴan uwan, kar ku dinga matse hannayen ƴan uwanku. So ba a ce a matsu yanda kuma za a kafa, to in an matsu ai kafaɗa ba ta daidaita da kafaɗa ba kenan, dole za a samu matsala, kuma ba za a sake a yi sallan cikin nitsuwa ba, domin akwai matsatsa a ciki. Nitsuwa ko rukuni ne na sallah, sharaɗi ne na ingancin sallah. So wancan maganan ka ajiye ta a gefe, ka ajiye ta a gefe, amma dai ana son a haɗe sahu, kafaɗanka ta taɓa kafaɗan ɗan uwanka in tsawon ku ɗaya ne, ba dai kuma ta yi santa da kafaɗan ɗan uwanka ko hannayenka ne taɓa nasu ko makamancin wannan. Ku tausasa hannayen ƴan uwanku. Wasu suka ce abin da ake nufi da tausasa hannaye, idan mutum ya jawo ka ya zo ya ce ka shiga sahu, to kar ya jawo ka da ƙarfi ya matse hannunka ya zo ya tsaye da kai a cikin sahu, ko kai kuma ka ja hannunsa ɗin ka ce ba za ka je ba. Amma dai waccar ma'anan ita tafi bayyana, ku daidaita sahu, ku ɗan cike tsaka-tsaki tsakiyan Tsakiyar mutane, tsakaninka da ɗan uwanka inda akwai ‘yar ƙofa a haɗe, amma ka tausasa wa hannun ɗan uwanka, kar ka matse shi ka cutar da shi. Ma'ana kar ku cutar da junanku a wajen daidaita sahu. Ku yi shi a bisa ilimi, Allah bai zai samu cikin kunci ba. Yace wala tadharu furujatin lishaitan, kar ku bar wata kafa ta shaitan. Furuja jam'u furja, ma'ana kada ya zamana tsakanin mutum da mutum akwai wani wanda zai iya shiga kuma a bari a yi sallah haka wani bai shiga wajen ba. Shine saddul furja kenan, wato toshe wato ainihin kafa. To kar ku bar wannan, ma'ana in dai wani zai iya shiga kuma ba za a matsatsa a rasa nitsuwa ba, to a bari wani ya shiga, a bari wani ya shiga. Hadisi ya inganta a Musnad na Al-Bazzar, ingantaccen hadisi. Manzo sama ya ce man sadda furjatan ghufira lahu, man sajja furjatan ghufira lahu. Duk wanda ya toshe wata ƙofa a tsakanin sahu, ya ga inda mutum zai shiga ya shiga, to za a gafarta masa, ko an gafarta masa, an gafa. Kaga akwai muhimmancin cikin wannan. To ko ne hadisin da ya ba da falala fiye da wannan amma bai inganta ba, shine man sadda furjatan bana Allahu lahu. Matikar za ta ishe ka, kar ka je ka tsaya a wani wuri wannan wurin bai cika ba, kada a yi haka. Hadisin Abu Dawud ya ce wa man wasala saffan wasalahu Allah, duk wanda ya sadar da sahu Allah ya sadar da shi da rahamarsa. Wa man qata'a saffan, duk wanda ya yanke sahu qata'ahu Allah, Allah ya yanke shi. Me ya sadar da sahu? Wannan sahun bai cika ba sai ka jo ka jona, wannan ma ka sadar da sahu kenan. Wanda ya yanke sahu kuma gashi sahun ya cika sai ya fita ya koma baya, sai ya bar ƙofa a nan. To duk wanda yake sadar da sahu Allah ya sadar da shi da rahama. Wanda yake yanke sahu kuma maimakon ya shiga ya sadar da shi ya tafi, sai ya yanke kirkiri wani sahun, to Allah ya yanke masa rahama. Kaga wannan akwai wa'idi, akwai narkon azaba a cikin sa. So idan ka zo ka samu inda zaka shiga a sahun da ke gabanka, kar ka kirkiri wani sahu, ka shiga wannan sahun, shine ka sadar da sahu. Amma in ka kirkiri wani ka yanke sahu, ko kana ciki sai ka fita. Misali wani yana ƙoƙarin ya haɗa kafaɗa da kai ko ya haɗa sahu da kai, wai sai ka koma baya kai kana kyamansa ko wani abu, to sai Allah ya yanke maka rahama na dan lokaci ne, kai haƙuri. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahihin. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin da isnadi wanda yake ingantacce. So sadar da sahu yana daga cikin sababin da zai sa a sadar da kai da rahamar Allah. Wa an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala russu sufufakum wa qaribu bainaha wa hadhu bil a'naqi فوالذي نفسي بيده إني لأرى الشيطان يدخل من خلال الصف كأنها الحذف. حديث صحيح رواه أبو داود بإسناد على شرط مسلم. حديث ne ingantacce, Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi a bisa sharadin Imam Muslim. Hadisin ya ce wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya yarda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, tabban manzala sassama ya ce russu sufufakum, ku haɗe safunku. Wato kaman wancan ya ce tarasu, ku haɗe, ka annahum bunyanun marsusun, ma'ana kowa ya haɗa jikinsa da na ɗan uwansa, shine ma'anan haɗewa. Ka haɗa kafaɗanka da ta ɗan uwanka, shine russu sufufakum, ku haɗe safunku, ma'ana ku haɗu a safu, ba wai sahun gaba ya haɗe da na baya ba, a'a, ku haɗu a sahu, kar ku bar wani ɗan tazara tsakaninka da ɗan uwanka. Wa qaribu bainaha, ku kusantar da tsakanin sahu. Wa qaribu bainaha, ku kusantar tsakanin sahu, ma'ana sahu na biyu ya zama yana kusa da na gaba, na uku yana kusa da na biyu, liman yana kusa da sahun farko. Kar a bar gab mai yawa tsakanin sahun farko da na biyu ta yadda za a iya ƙirƙiran wani sahu. A gab ɗin yayi yawa, ya zama tsakanin da ya iya inda za a yi sujjada. Yanda ba za ka taɓa ƙafan ɗan uwanka in kai sujjada ko bai zai bugi kanka ba da ƙafansa. Amma kar ya zama an bar dogon fili yanda ma za a iya yin wani safun ma a tsakani, kada a yi haka. Shine ma'anan wa qaribu bainaha, ku kusanto tsakanin sahu, ya zama akwai ɗan abun nan, ɗan gab ɗin bayi da yawa. Mun sani dai yanda ake daidaita sahu dai.
Idan an riga an sa irin wannan shimfiɗan na mutum ɗaya, kaga shikenan wannan masu masallaci su za su daidaita me? Za su daidaita sahun kawai. Yanda ka sa ainihin kafet ɗin dama iya a rarrabe yake sahu sahu, shikenan kai za ka tsara ya zama sahun gaba yana kusa da na biyu, na biyu yana kusa da na uku. Idan kuma fili ne ko kafet ɗin gaba ɗaya ba da sahu, to kuma muku za ku jera kanku. Kamar za ku yi sallah a ɗakin Ka'aba, kaga ba wata shimfiɗa a ɗakin Ka'aba, ba cikin masallaci nake nufi ba, inda ake ɗawafi, kaga ko za ku jera sahunku ya zama tsakanin wannan sahun da wannan daidai ne, yanda za ka yi sujjada ɗan uwanka bai taɓa kanka ba ko baka taɓa ƙafansa ba, kuma ba za a bar wuri ya zama mai faɗi yanda za a iya yin wani sahu ba. Wa qaribu bainaha wa hadhu bil anaq, ku dauranta da wuyayen, ku dauranta wuyayen, ma'ana wuyan wannan yayi setin wuyan wannan. Al'anaq jam'u unuq, wuyan wannan tana santa da wannan, wannan wuyansa tana setin wannan, shi tana daura da wannan kenan. Amma in kai gaba wannan yayi baya, kaga ba ku saita wuyan kuma. Sai ce fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, inni la ara shaytana, ni ina ganin shaydan, aljani shaydan, ya dakhulu min khalali safi, yana shiga tsakanin sahu inda ba a cike ba, yana shiga wannan dan tsakanin, ka anna halhaf, kai ka ce yan ƙananan tumaki ne, haka zai dinga shiga, shaydan yana shiga. Menene shaydan? Shine kangararren aljani ko? To wannan ai mu'jiza ce kenan ta manzala sama, sai da ya rantse ce na rantse da wannan raina yake hannunsa, ina ganin shi yana shiga dan tsakanin ku in kun bar dan gap a tsakanin sahu da sahu, a tsakanin mutum da mutum. To in ba manzala sama ba zai ce maka ina ganin shaidan. Don Allah ta'ala ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi shaidan yana ganin ku da shi da jama'arsa ta inda ku ba ku ganin su. Amma manzala sama ya ce wallahi ina ganin shaidan yana shiga tsakanin sahu, gashi ya shiga nan ya fita nan. Ai jiya ma wancan satin ma ya gaya mana yana gani ta bayan bayansa, yana kallon gaba amma yana gani ta baya, yana ganin ku ba ku daidaita sahun ku ba. Sai kuma ya ce yana ganin shaidan yadda yake shiga tsakanin sahu. Wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yake ƙara nuna maka matsayinsa sallallahu alaihi wasallam. Sai ce shaidan din yana shiga kamar yadda ƴaƴan tumaki ƙanana suke shiga, su ne alhasfu. Alhasfu wanda Imam Nawawi ya fassara ce alhasfu biha'in muhmala, ka rubuta ko ka karanta da ha'un marar ɗigo, kar ka ce ha alhasfu, wa zalim mu'jama, da zalun mai ɗigo ba dalun ba, maftuha taini abin yi wa fata duka guda biyu, summa fa'un sannan fa'un, wa hiya ghanamun sudun sigarun takunu bil yaman. Yace ghanamun tumaki ne, sudun baƙaƙe, sigarun ƴan ƙanana, takunu bil yaman, wanda suke kasancewa a Yaman. A Yaman ake samun su, kuma ba su da jela, ba su da kunne, ba su da jela, ba su da kunne. Shi yasa zo a riwayan Imam Ahmad, wanda hadisi ne ingantacce, manzon sama ya ce ina ganin wato shaidan ko shaidanu suna shiga tsakanin ku aljani ka auladil hasfi, kamar ƴaƴan alhasf. Sai aka ce masa menene alhasfun? Sai ce ganamun sudun jardun takunu bi ardil yaman, wato ƴaƴan tumaki ne baƙaƙe ƴan ƙanana, kuma jardun wanda ba su da kunne, ba su da jela, ba su da ƙofar kunne ba, ba su da fatar kunne, ba su da jela, ƴan ƙanana. Yace a Yaman ake samu, sun ce a Hijaz akwai su. Yace to kaga ƴan ƙanana za su iya shiga tsakanin saboda sun ga ƴar ƙofa za su shiga. Yace to yanda ƴan ƙananan tumaki suke yawo a cikin ku tsakanin kafar da kafar da kafar kama tinkiya za ta shiga, kamar kuliyoyi dai in sun saba da mutane kyanwa. Saboda haka ya ce haka shi yake shiga a tsakanin ku in kun bar kafa. To in ya shiga me yake ne shedan? Waswasi. Da ya shiga dai sa maka waswasi, ya saka tunani. A gama sallah gashi kana cikin sahu, a tambaye ka wace sura liman ya karanta, ba za ka iya faɗa ba, don baka san lokacin da ya karanta ta ba. Da yawa malam masallaci zai cika, in an zo fita da yawa za ka tambayi mutane wace sura aka karanta, zai ce wallahi bai sani ba, kuma kul huwallahu liman ya karanta ko falaki da nasi. Tunaninsa yana wani wuri.
Ana sallah amma shi dai ya san dai kawai ana tafiya da shi, kawai ana tafiya. Zaman ƙarshe ake na tsakiya, kawai dai duk abin da maƙocinsa ya to bai san lokacin da yake yin sa ba ma. Yana tafiya haka bai san wani kira'a liman yayi ba, bai san raka'a nawa ake ba, har a sai an gama kawai in an sallame shi ma ya sallame. To shedan ne yake sa masa waswasi. To in ba daidaita sahu ba shedan ya fi wannan, sai dinga shiga tsakanin sahu da sahu, yana ta sa maka wasu tunani, ka tina wannan yadda kamar yadda ya zo a hadisin maza su ma, ka tina kaza har ka tina abin da baka ma taɓa tina shi ba, ka tina har ka manta raka'a nawa ka sallata, in ji manzo Allah sallallahu. Tina kaza, tina kaza, wani abun ba za ka tina shi ba sai in kana me, sai in kana sallah, sai in kana sallah, sai tunanin ya faɗo maka. Shi yasa ya zo a hadisi wanda ya sallah nafila raka'a biyu bai yi tunani ba, Allah zai gafarta masa. Malamai suka ce bai yi tunanin duniya ba ake nufi, amma bai yiwuwa a ce har ya gama bai yi tunanin komi da komi ba. In ya tuna lahira ba matsala ba ne, amma duniya ko? Har wata kisa da bata inganta ba, wai manzo sama sai ya ce waye ne zai yi sallah raka'a biyu bai yi tunani ba in ba shi burgona? Sai na Ali sai ya ce zai iya. Shi ne ya tashi raka'a biyu yadda ya gaba ya ce to ni tunanin da na yi burgon nasa jan burgonsa zai bani ko kore ko shuɗi. Duk burguna kaga ba dai ba ne, kaga ya tunanin kenan, amma bai inganta ba. Manzala ba a sa jan kaya ma ballantana a yi tunani wani jan burgo, don jan kaya ya kama da wuta, manzala ya hana a sa. To kaga wayannan su ne ƴaƴan abin nan yanda suke shiga, yanda shi ɗaya ke shiga tsakanin mutane kenan, sai ya dinga sa musu shakka. Amma an daidaita sabo an kore shi. Hadisi na gaba, wa anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala atimmu as-saffa al-muqaddama thumma alladhi yalihi fama kana min naqasin falyakun fi as-saff al-mu'akhkhar, rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi ingantacce. Wa anhu daga Anas, shine aka wuce a baya kaɗan. Anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce atimmu saffal muqaddama, ku cika sahu na gaba, shine al muqaddam, ai as-saff al awwal kenan, thumma alladhi yalihi, sannan mai bi masa. Wato kar ku fara sahu na biyu sai sahu na gaba ya cika, kar ku fara na uku sai na biyu ya cika. Kamar yadda kuka karanta a baya, la tasuffuna kama tasufful mala'ika, ba za ku yi sahu yadda mala'iku suke ba. Aka ce ya Rasulullahi mala'iku suke sahu, ya ce yutimmuna saffal awwala fal awwala, suna cika sahu na farko kafin na biyu. To ku cika na farko sannan mai bi masa ya cika, sannan mai bi masa. Kada sahun farko bai cika ba ka kirkiri na biyu, na biyu bai cika ba ka kirkiri na uku. In kai haka ka saba wa sunna. Manzala sun ya ce fama kana min naqasin, abin da ya kasance na tawaya, in ma akwai sahun da bai cika ba, to falyakun fi saffil mu'akhkhar, ya zama a sahun ƙarshe. In sahun uku ne to inda bai cikan bai zama a na uku, in biyu ne inda bai cikan bai zama a na biyu, in 10 ne inda bai cikan bai zama a na 10, na ƙarshe dai. Amma kada samun wannan bai gama cika ba yana gaba, kuma wancan na baya ya cika, ko a kirkiri wannan. A kai in ka ga haka ka wuce gaban kawai, in kai haka Allah zai gafarta maka. Ba za ka ba a kirkiran sahu alhali na gabansa bai cika ba. Wannan yana maka falalan sahun farko farko. Yasa zo a hadisin Ibn Hibban, ingantaccen hadisi, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala sufufil muqaddama. Allah da mala'ikunsa suna yi wa sahu na gaba gaba addu'a. Duk ɗaya ne da as-sufuful uwal. Nan ce muqaddama kamar yadda hadisin ne ya ce atimmu saffal muqaddama, sahu abun gabatarwa na gaba kenan. To kaga in ka cike na gaba na gaba gaba zaka shiga cikin wayanda mala'iku suke wa salati. In kana baya baya kuma baka cikin wannan addu'an da mala'iku suke yi da Allah, da salatin da Allah yake wa bayinsa wanda suke riƙe riƙe. Wai malamai suka ce to ai galibi wanda kake ganin sa a gaba gaba to yana gaggawa zuwa masallaci. Sannan galibin kuma wanda za ka gani a sahun gaba gaba to sun fi imani akan yan baya baya, saboda me? Suna kwaɗayin su ga suna tsere a wajen ayyuka na alkhairi, suna rige rige su riga wasu ayyukan alkhairi, suna fara zuwa masallaci. Tamani kuma zai iya zuwa da farkon ya je ya zauna a gefe har a cikin sahun farko kuma yana nan a baya. Kaga wannan shi wa kansa asara, ya yi wa kansa asaran falalan sahun farko ko na farko farko. Wa an Aisha radiyallahu anha قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على ميامن الصفوف.
Rawahu Abu Dawuda bi isnadin ala sharti Muslim wa fihi rajulun mukhtalafun fi tawthiqihi. Wannan hadisin Abu Dawud ya ruwaito shi. Wa an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya daɗe ita. Anna Rasulullahi sallallahu qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah wa mala'ikatahu, Allah da mala'ikunsa yusalluna ala mayamini sufufi, suna salati ga daman sahu ko dama daman sahu, wato suna yi wa wanda suke ɓangaren dama salati. Kaga wannan kuma bayan sahun farko ya samu salati, sannan kuma na dama kuma akwai ƙarin salati kenan da ake masa na musamman. Yana nuna kenan sahun dama a sahu ɓangaren dama ya fi ɓangaren hagu. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi a bisa sharaɗin Muslim, amma kuma Imamun Nawawi malamin hadisi ne ya ce wa fihi rajulun, a cikin isnadin hadisin akwai wani mutum mukhtalafun fi tawthiqi, an yi saɓani siƙa ne ko ba siƙa ba ne. Za a iya fassara shi ana karɓan hadisinsa ko ba a karɓan hadisinsa. Wasu sun ce ba za a karɓi hadisinsa ba wanda ya rawaito wannan hadisin ana yi wa ɓangaren dama salatin nan. Wasu suka ce za a karɓi hadisinsa sai ya zama hadisi hasan. Shi mutumin an yi saɓani, shin siƙa ne mai ma'anan hadisi sahihi in ya ruwaito, wato muƙabilin saduqun sai zama hadisin sa hasan, ko kuma an yi saɓani shin siƙa ne amincacce ne za a karɓi hadisin sa ko kuma da'ifi ne wanda ba a karɓan hadisin sa. Wasu suka ce da'ifi ne ba za a karɓi hadisin sa ba, wasu suka ce za a karɓa hadisin sa ya zama hasan. Imam al-Baihaqi ya ce abin da aka haddace a wannan hadisin, masu rawaito hadisin da wannan isnadin, abin da suke cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala allazina yusluna sufufa. Allah da mala'iku suna salati ga wanda suke sadar da sahu, ba wanda suke sahun dama dama ba, ba wanda suke dama dama ba. Amma duk da haka malamai sun tafi ɓangaren dama yafi ɓangaren hagu falala a sahu. Za mu karanta hadisin a saliman a tsakiya. Hadisi na gaba, wa anil Barra'i radiyallahu anhu qala kunna idza sallaina khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahabbna an nakuna an yaminihi yuqbilu alaina biwajhihi fasami'tuhu yaqulu rabbi qini azabaka yawma tab'athu aw tajma'u ibadak. Rawahu Muslim. Wannan Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi daga Barra bin Azib radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Kale ya ce kunna idza sallaina khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance in muna sallah bayan manzo Allah sallama ahabbna an nakuna an yamini, sai mu so mu kasance ta damansa, a sahun ma ta dama. Me yasa? Yuqbilu alaina biwajhihi, yana fiskanto mu da fiskansa. Kenan in yayi sallama yana juyawa ta dama ne, sai ya zama yana kallo mu, shi yasa muke son ɓangaren dama. In ka zauna ta hagu kuma kaman ya baka baya kenan. Mun fahimta? Yace fa samitu yaqulu, sai naje yana cewa rabbi qini azabaka, ya Allah ka kiyaye ni daga azabanka yawma tab'asu ibadaka, ranan da zaka tashi bayinka, aw tajma'u ibadaka, ko ranan da zaka tattara bayinka. Wannan mai riwayan hadisi ne yayi wannan shakka din. Ma'ana manzo sama in ya sallame daga cikin addu'o'in da yake akwai wannan addu'an, rabbi qini azabaka yawma tab'asu ibadak, Allah ka kare ni daga azabanka ranar da zaka tada bayinka, ita ce ranar alkiyama. Ko kuma rabbi qini azabaka yawma tajma'u ibadak, Allah ka kare ni daga azabanka ranan da zaka tara bayinka. Sai duka ranar alkiyama ne ana tara mutane, ana tasan su kuma a tara su, sai an tasan su daga kaburburan su kenan, kowa ya kama hanyar farfajiyar alkiyama. Kamar ne zuwa suratul Rum, hadha yawmul ba'th walakinnakum la ta'lamun. Wannan ranan tashin alkiyama ne dai ba ku sani la ta'lam, wannan yawmul ba'th ranan tasan mutane. Haka nan kuma ya zo a suratul Taghabun, yawma yajma'ukum li yawmil jam'i dhalika yawmut taghabun, yawma yajma'ukum li yawmil jam', ranan da Allah zai tara ku, ranan tara jama'a, ranan kamunga, ranan mutum zai ji haushi ina ma duk lokutan sa ya cike su da ibada, ranan da musulmi za su gaji gidajen kafurai na aljanna, so ga kafurai su shiga gidajen wuta na musulmi. To kaga duka kowanne, rabbi qini azabaka yawma tab'asu ibadak, ana wannan addu'an bayan sallamewa. To wannan sahabbai suna son ya zama suna ta dama an yaminil iman. To da ayyana aka tsaya Shi ma ya nuna dama tafi me? Tafi hagu. To amma suka ce saboda yana fiskanto da fiskansa ta ɓangaren dama. Kenan su suka zaɓa wa kansu dama saboda me? Manzo Allah sama ya kalle su, in ya waiwaya sai ya kalle ka. Idan ya juya ta ɓangaren hagu, ta ɓangaren dama. Amma manzo Allah sama ɓangaren dama kawai yake juyawa in ya sallame, ko yana juyawa ɓangaren hagu? Yakan juya ta ɓangaren hagu, amma galibi ta ɓangaren dama yake juyawa. Saboda hadisi ya inganta a Sahih Muslim. As-Suddi yana tambayan Anas bin Malik, ya ce sa'altu Anas kaifa ansarif an yamini aw shimali? In na yi sallama ina zan juya, dama zan juya ko hagu in na yi sallah? Kaifa ansarifu idza sallaitu an yamini aw shimali? Sai Anas ya ce masa ama ana fa aktharu ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yansarifu an yamini. Amma ni kan mafi galibin, mafi yawan yadda na ga manzo sama yake juyawa in ya sallame ta dama ne. Ka kenan yakan juya ta hagun din, amma galibi ta dama. Haka ake son liman ya juya ta dama, wani lokacin kuma ya juya ta hagun din, amma galibi ya zama ta dama. In ka sallame kai malam liman, to kar ka kalli alƙibla, a ka juyo ka kalli mamunka, amma ka juyo ta ɓangaren dama, sai ka karkata ta ɓangaren dama, ba wai za ka juyo ka kalle su kai tsaye ba kuma gaba ɗaya. Ya halatta ba bai halatta ba, amma sunna shine ka ɗan kai ta dama, ka fi kallon ɓangaren dama fiye da ɓangaren hagu. Haka manzo Allah sallama ya fi, kuma wannan hadisi ingantacce ne, shi ma Imam Muslim ya rawaito shi. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasidu al-imama wa suddu al-khalal, rawahu Abu Dawud. Wannan hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasidu al-imama, kusaliman a tsakiya, wa suddul khalal, ku toshe tsatsakin sahu, wato tsakiya tsakiya inda za a ƙofa take kafa na sahu, ku toshe. To sai Imamu nan sai ce rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ya rawaito shi sai shiru, bai ce mana sahihi ba, bai ce mana hasan ba, yanda wato ainihin ya saba. To wannan malamin hadisi, abin nan malamin hadisi sun ce isnadin sa da'ifi ne, isnadin sa da'ifi, don akwai Yahya bin Bashir a cikin isnadin hadisin da mahaifiyarsa, an ce su majhula ne, ba a san ma su waye ba ne, majhulai ne. Gali an ce majhul, majhul ko majhulul aini ko majhulul hal. Majhulul aini shine wanda yake da hadisi ɗaya kuma ba a san ma waye ba ne. Ga hadisi dai amma ba a san waye rawaito shi ba, ga suna ka amma ba a san ma waye ba ne, ba a tarihi babu tarihinsa. Majhulul hal kenan, majhulul ain. Akwai majhulul hal, ya taɓa ruwaito hadisi sai sake wani ruwaito hadisin amma lam yuwaththaq, ba yi bayanin ga halin sa yanda yake ba, wanda za a karɓi hadisin sa ne ko wanda ba za a karɓa ba, amma dai yana da hadisai sun kai biyu. Majhul hal kenan. Wancan majhul aini kawai yanzu kwatson ya faɗo mana da hadisi guda ɗaya, ba wanda ya magana a kansa. Majhulul hali kuma da ya ruwaito hadisi ba a san waye ba, kuma ya sake ruwaitowa kuma yanzu ba lan yuwaththaq, ba gane da'ifi ne ko fiqa ne, za a iya karɓa hadisin sa ko ba za a iya karɓa ba. So malamai suka ce hadisin isnadin sa da'ifi ne, amma kuma da shi ake aiki, da shi ake aiki. Wa me ma'anan da shi ake aiki? Duk inda za a yi sallah liman yana tsakiya ne. Har ma aka ce farkon musulunci idan aka yi sahu liman a sahun gaban yake tsayuwa a tsakiya. In za ka yi sallah da mutum uku sai ka tsaya a tsakiya, ɗaya na hagun ɗinka, ɗaya na damanka. Da daga ba maza su sai sunnanta. Da ya zo yana sallah da Anas bin Malik, Abdullahi bin Abbas sai ya zo ya tsaya a damansa, sai ya jawo shi ya mai da shi abin nan hagun ɗin, sai ya jawo shi ya mai da shi baya. Da wani ya zo ya ƙaru sai ya mai da su gaba ɗayan su baya. Anas bin Malik kuma ya ce ya yi sallah a ba manzon sa shi da wani maraya, sai ya tsaye da su a bayansa, sai aka tsaye da kuma mahaifiyarsu Ummu Sulaim, ita kuwa tana baya. So kenan sunnan limanci liman yana tsakiya amma a gaba, sauran mamu suna me? Suna baya. Ma'ana idan aka zo yin sahu, shi liman in sahun ya cika dama yana tsakiya, kaga ba mu da iskali. In ko mutum uku ne biyar, to liman yana tsakiyan sahu, su kuma suna me? Suna bayansa. Idan an zo cika sahu, a cika ɓangaren dama, a cika ɓangaren hagu. Idan sahun gaba ya cika, To na biyu in sun zo za su kirkiri sahu, ba can dama za su je su tsaya ba, saboda an ce dama yana da falala. In ka tsaya can dama yanzu kamar masallacin da liman na gaba, sahu ya cika na gaba, sai ka zo kai kuma ka tsaya can dama, to kana bayan waye ne? Kana bayan mamu kenan, ba bayan liman ba. Sai ka zo santan liman sai ka tsaya. Wanda ya zo ya tsaya a damanka, wani ya zo ya tsaya a hagun ɗinka, kuna ta tafiya kuna ta sa liman a tsakiya. Kaga kowa yana bayan liman kenan. Amma ba ka bar baya gefe, ko a ce sahun farko ne, tunda daman sahun ɓangaren dama yana da falala, liman ya tsaya a gidan liman, su ko mutum biyu ko uku su je can ƙarshen sahu su tsaya, to waye a bayan liman ɗin? Babu kowa. Kaga ya saba tsarin sallah. To da haka aka ce to liman dai yana tsakiya, mamu su sa shi a tsakiya. Amma in tsakiyan yayi daidai, to daman ya fi falala. Mun fahimta? Mutum uku ne sun tsaya a bayan liman. Kaga na farkon yana santan liman, sannan ga na dama ƙwaya ɗaya, ga hagu ƙwaya ɗaya. To kai in ka zo sai ka shiga ɓangaren daman. In ɓangaren daman wani ya zo ya shiga, to kuma sai wani ya zo ya shiga hagu. Amma bara a yi ta tafiya dama, a je a cike dama, sai ya zama hagun ɗin liman kuma ba kowa. Kaga an bar liman a gefe kenan, liman ba yana tsakiya ba ne. To waye ja shine jagora kuma. Abin da ya fi dacewa da jagora yana tsakiya, ana bin sa ne ko ta wani ɓangare, dama da hagu ana bin sa. To haka wannan shine tsarin sallah. Kenan dama yana samun falala idan babu gibi a ɓangaren hagu. In akwai gibi a ɓangaren hagu kuma mutum biyar suna daman liman, mutum biyu ne a ɓangaren hagu, a ku zo ku cika ɓangaren hagu a samu daidaita. Haka ne tsarin sallah, ko ina kuma haka ake yi, ko ina haka ake yi. Saboda haka dama yana da falala, amma in hagu ya daidaita da dama, sai ka rinja da ɓangaren dama. In bai daidaita ba ka dawo ɓangaren hagu ka cika, don ya zama kuna tsakiyar liman. Kuma ga hadisi wasitul Imam. To iya wasitul Imam shi ake shakkan ingantarsa, amma wasuddul khalal, ku toshe kafa, wannan kan mun karanta shi a baya a ingantattun hadisi, shi babu shakka ingancin wato ainihin hadisi. Babi na gaba, babu fawli sunanin ratibati ma al fara'id wa bayani aqalliha wa akmaliha wa ma bainahuma. Babin falalan sunnoni ar-ratiba wanda aka jeranta su ma al fara'id tare da farillai. Ma'ana jeranta a nan wanda kullum ake yin su kawai, shine sunanun ratiba wanda ana yin su kullum. In an yi yau gobe ma za a yi, ita ce ratiba, an sunnanta su kafin farilla kai, kafin azhar kai huɗu, bayan azhar kai biyu, bayan mangariba ka biyu, bayan isha, kafin asuba kai. To kaga an ambace su ratiba saboda koyaushe ana yin su. Daga nan ne aka ambace albashi ratib, albashi ratib, saboda duk wata ana baka rawatib jam'in sa, albashoshi kenan, in ba gwaranci ba ne, amma gwaranci ne ba a jam'in sa. To wannan su ne as-sunanu ar-ratiba, ko kace as-sunanu rawatib, ko kamar jam'i ko ka kashi mufradi. Ma al-fara'i tare fa wa bayani aqalliha, da bayani mafi ƙarancin sunna din, raka'a biyu ne mafi karanci ta nafila, wa akmaliha da mafi cikanta, kaga ana arba'an qabla zuhri, raka'a huɗu kafin azhar, wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin su. Hadisi na farko, an Ummul mu'minina Ummi Habiba Ramlata binti Abi Sufyan radiyallahu anhuma قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من عبد مسلم يصلي لله تعالى كل يوم 12 ركعة تطوعا غير الفريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة، أو إلا بني له بيت في الجنة. رواه مسلم. ما مسلم رويته أنها حديث. وعن أم المؤمنين دقا أور مؤمني أم حبيبة، wanda ake mata alkunya da Ummu Habiba, mahaifiyar Habiba, ita ce Ramlatu bintu Abi Sufyan, Ramlata binti Abi Sufyan, Ramlatu yar Abu Sufyan. Wato daga cikin matan maza su ma akwai yar Abu Sufyan, sarkin Makka, wanda daga baya musulunta ya zama cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Habiba ita ce wanda sadakin ta fi tsada saboda Najashi shi ya ba da sadakin ta dirhami 400. Radiyallahu anhu ma, Allah ya dada su da shi da babanta, saboda Abu Sufyan ya musulunta a fatahu Makka, ya zama sahabi daga baya, amma ya aure ta, manzo sama ya aure ta tun kafin Abu Sufyan ya musulunta. Yasa da Abu Sufyan ya kawo mata ziyara, ya zo zai zauna abin nan akan shimfiɗan, manzo sama ya ta hana shi lokacin bai musulunta. Qalat tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min abdin muslimin, ba wani bawa musulmi, yusalli lillahi ta'ala, Da zai yi wa Allah ta'ala sallah kulla yawmin, ko da zai sallah don Allah kulla yawmin, kowace rana, sintai asharata raka'a, raka'a 12, tadawu'an, na tadawu'i ba na wajibi ba, ghairal farida ba na farilla ba, illa banallahu lahu baitan fil janna, face Allah ya gina masa gida a aljanna. Aw illa buniya lahu baitun fil janna, face an gina masa gida a aljanna. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. To da aka ce ma min abdin muslimin, bawa musulmi, kaga wanda ba musulmi ba in yayi sallah Allah bai zai karɓa ba, saboda babu imani. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum sadaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. In mutum ya kafirce Allah, komai nasa na ibada ba za a karɓa ba. To shi za ka ce bawa musulmi in yayi sallah ta nafila, shine tadawwu'an na nafila, raka'a 12 a cikin yini da dare, Allah zai gina masa gida a aljanna. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. To da za a ce iya wannan ruwa ne, da sai a ce ko jiranta su kai kawai, shikenan za ka samu gida a aljanna. Kawai ka tashi da rana kai nafila raka'a 12 fi kulli yawmin. To amma sai aka samu riwayan Tirmizi, ingantacciyar riwaya. Ummu Habiban ta yi bayanin yaya wa'annan raka'a 12 za a yi su, shi yasa aka sa musu rawatib. A riwayan Tirmizi ta ce arba'an qabla adh-dhuhri wa raka'ataini ba'daha wa raka'ataini ba'da al-maghrib wa raka'ataini ba'da al-isha wa raka'ataini qabla al-fajr. Raka'a 12 shine kai raka'a huɗu kafin azhar, kai raka'a biyu bayan azhar ya zama shida, biyu bayan magariba takwas, biyu bayan isha 10, biyu kafin alfijir, su ne raka'at alfajiri 12 kenan. To su ne rawati. Duk wanda ya kiyaye wannan, Allah zai gina masa gida a aljanna. Ka zo da wuri kai raka'a huɗu kafin azhar, raka'a huɗu, raka'a biyu kuma bayan an gama, raka'a biyu bayan magariba, raka'a biyu bayan isha, raka'a biyu kafin asubahi. To in kai haka, Allah zai gina maka wato gida a aljanna. Wannan su ake ce musu rawatib. Amma ka so zaka iya yin huɗu kafin la'asar, za mu zo kansu suma, amma ba rawatib ba ne sunan su. Suma ya zo hadisi, Allah ya ji kan wanda ya sallaci raka'a huɗu kafin la'asar, rahimallahu imra'an salla arba'an qabla al-asr, da sauran hadisai. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد الجمعة وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء، متفق عليه. وانا حديث daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su da shi da babansa. قال ya ce sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam raka'atayn, na yi sallah tare da manzon sama raka'a biyu qabla zuhri, kafin azhar. Wato na yi nafila raka'a biyu tare da manzon sama kafin azhar. To nan ba yana nufin wai sun yi jam'in wannan nafilan ba, sun shigo manzo Allah yana yi, shi ma yana yi, duk da cewa ya halatta ai jam'in nafila, ya halatta ai jam'in nafila, amma in ba tawadu amma ne, ya zama tawafuqan. Me tawadu'an? Shine haɗin baki. Ku ce jama'a ku zo mu yi nafila raka'a biyu jam'i, ko raka'a huɗu ko biyar, sai dai Ramadana, sai dai sallan tarawihi ko sallan tahajjud. Amma akwai ku shigo masallaci, to ku zo mu, maimakon wannan ya raka'a biyu ya zauna, ku zo mu haɗu mu yi raka'a biyun mu. A'a, sai dai in kana raka'a biyun ka wani zai iya bin ka, ko kuna zuwa ka shige kawai wasu suka yi sahu a bayan ka, ya halatta. Wannan an yi shi tawafukan, ya dace ne, don manzo sama ya yi sallah na daddare da Abdullahi bin Abbas kuma ya zo ya bi shi, ya kwana a ɗakin khalarsa Maimuna. Manzo Allah bai kore shi ba, amma ba ya gayyace shi ne ka zo mu yi qiyamul laili abin nan jam'i ba, sai dai in Ramadana ne. Wannan ya manzo sama ya sunnanta wannan. To haka zaka iya zuwa ka jona mutum yana nafila, ko ku yi, amma ba kun gayyato juna ne ku zo ku yi ba. In kun gayyato juna ya zama bid'a. To yayi sallah raka'a biyu kafin azhar tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa raka'ataini ba'daha, da raka'a biyu bayan azhar din. Zai iya yiwa daban-daban, zai yiwa kuma ya sa manzo Allah yana yi sai jona masa sai suka yi. To kaga a nan ya ce a sai raka'a biyu ma sunna ne kafin azhar, amma kai huɗu shi yafi. Raka'a biyu bayan azhar sunna ce kuma ratiba. Wa raka'ataini ba'da al-jumu'a, ya ce kuma mun yi raka'a biyu tare da manzo sama na nafila bayan juma'a. Ita ma ana yin nafila bayan juma'a. Wa raka'ataini ba'da al-maghrib, da raka'a biyu bayan magriba, kaga suna cikin rawatib. Wa raka'ataini ba'da al-isha, da raka'a biyu bayan isha, muttafaqun alayhi. Abinda aka samu bambanci a rawatib shine raka'a biyu kafin azhar, huɗu ne kafin azhar, sannan ba a kawo biyu kafin asubahi ba.
In ka ƙara ya zama raka'a 12. To a nan da aka ce wa rak'ataini ba'da juma'a, da raka'a biyu bayan juma'a, akwai malayan da suka tafi cewa ba a yi nafila bayan juma'a, amma zance mafi inganci ana yi. Me dalilin mu? Ga hadisi nan, manzo sama ya yi nafila raka'a biyu bayan me? Bayan juma'a. Sannan ya inganta a wata riwaya ta Imam Muslim, manzon sama ya ce idza salla ahadukumul juma'ata falyusalli ba'daha arba'an. Idan ɗayan ku yi sallan juma'a, to bayan juma'a yayi nafila raka'a huɗu, yayi nafila raka'a huɗu. To kaga sai ana yi. A nan kaga wannan hadisin mu na wannan littafin ko na Bukhari da Muslim ya ce raka'a biyu bayan juma'a, nan kuma ya ce in kai juma'a kai raka'a huɗu. To sai malai suka ce za mu yi mu haɗa? Wasu suka ce to ai sunna kauliya ta fi ƙarfi, tun da ya ce ai raka'a huɗu, to hudun ya fi kenan akan biyu, amma ya halatta kai biyun. Wancan hadisi ya nuna maka ya halatta kai biyu, amma kai huɗu ya fi. Wasu suka ce a ka ƙara, maza sun ya yi biyu kuma ya ce ai huɗu, ka ƙara sai ya zama shida. Kai raka'a shida gaba ɗaya. In kai ba laifi, ba wanda zai ce ka yi abin nan. Amma yanda aka haɗa hadisan ya fi kyau shine idan a gida za ka yi nafila bayan juma'a ka yi biyu, in a masallaci ne kuma ka yi huɗu. Don kada wani ya zaci in an yi raka'a biyu juma'a ana ƙara biyu don a cika ta ta zama huɗu kaman azahar, tunda biyu ne dama na ita juma'a ne. To in kai biyu bayan ta nafila biyu, wani sai ya ɗauka to ana cika ta azahar kenan. To amma in kai huɗu fa ba mai tamanin cewa ka cika ta raka'a huɗu ne. In biyu za ka yi, in ka dawo gida sai ka yi. Manzo Allah yana yi in ya dawo gida. In kuma masallaci ne sai ka yi huɗu, in kai biyu ka sake yi, amma ka sallame a tsakaninsu, sai ka sake yin wasu raka'o'i guda biyu ɗin. In ka haka wato ainihin ya halatta. Amma malikiya ne suka ce ba a sallah raka'a biyu a bayan abin nan bayan sallan juma'a. Duk lokacin da ne wannan karatu ina tina da Dr. Aminu Dini, Allah ya ci kansa ya gafarta masa, babban malami ne a Kano wanda yake da'awa zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yakan bidiyoyi. To a masallacinsa ne na fara ganin bayan juma'a ana nafila a Kano, a Suleiman Christian a Nasarawa. To sai na ga bayan ya yi sallar juma'a sai tashi ya yi nafila. To da ya gama sai na je na same shi, na ce haka yi, me yasa kai nafila bayan juma'a? Domin mun karanta a littattafin malikiya ba a yin nafila bayan juma'a. Sai ya ce to a ina ne Imam Malik din ya faɗa a cikin littattafansa? Sai na yi shiru. Ya ce to ai Imam Malik Muwaɗɗa ne ya wallafa a cikin littattafansa. Sai ce to Imam Malik bai ce ba a yi a Muwaɗɗa ba, ya ce kuma ya inganta manzo Allah sallallahu alaihi yana yi, ya inganta a hadisi. To lokacin na gane cewa ana yin nafila bayan juma'a kenan. To amma albarkacin karanta yanzu kaga da yawa kaga ga ana yi din kuma babu abun nan, saboda ana karantar da mutane. Da lokacin karantarwan ba ta yi yawa haka ba, sai zama ma wani bakon abu idan ka yi nafila bayan juma'a, amma yanzu bai zama bako. Hadisi na gaba, wa an Abdullahi bin Mughaffal radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina kulli adhanaini salatun, baina kulli adhanaini salatun, baina kulli adhanaini salatun. Qala fi thalithati liman sha'a. Muttafaqun alayhi, muttafaqun alayhi. Wato daga cikin abun da ba za mu manta ba na Dr. Aminu Dini, yana yakan a sa gawa a wulbairo ana tura ta. Me wulbairo ne kan kura ko wannan amalanke? Yace bid'a ne. Yace kuma shi bai yadda in ya mutu a sa gawansa a amalanke ana tura ta ba, shi bai yadda da wannan ba. Yace kai ni in kuka yi wasa ma sai ya mutu a Makka ko a Madina. Wallahi da ya tashi resuwa sai ya resu a Makka, a Makka ya resu. Kaga ba magana amalanke a can kam, sai dai a sa shi a mota. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Yana cikin wanda suka bani taskiya, takarda ta yabo na tura jami'ar musulunci ta Madina, kuma aka ɗauke ni karatu a wannan jami'a ne. Wani Abdullahi bin Mughaffal, daga Abdullahi dan Mughaffal radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kale ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce baina kulli adhanaini salatun, tsakanin kowane kiran sallah guda biyu ana yin nafila. Abin da ake nufi da kiran sallah biyu, tsakanin kiran sallah da iqama, ma'ana tsakanin kowane kiran sallah da iqama ana yin sallan nafila. Baina kulli adhanaini salatun, ya saki maimaitawa, tsakanin kowane kiran sallah da iqama ya halatta ai nafila. Kamar yanzu sallan la'asar an kira sallah, to kafin iqama ya halatta kai nafila. Magariba an kira sallah, kafin ai sallan magariba ya halatta kai Nafila kafin a tayar. Ya sake cewa baina kulli azanain salatun har sau uku. Qala fi thalithati liman sha'a. A na ukun sai ce ga wanda ya ga dama. Ga wanda ya ga dama. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Kenan me yasa ya ce liman sha'a? Kar a ɗauka tana da ƙarfi kaman wanda ake kafin azahar da bayan azahar da bayan magariba da bayan isha. Kenan kaga ya halatta kenan an kira sallan magariba kai nafila raka'a biyu kafin a tada sallan magariba. Matukar ba daga kiran sallan ake tarwa ba, kuma bai kamata ba ma. Ya kamata an kira sallah a dan jira ayi alwala, ka kira mutane su zo sallah, ka dan ba da ko minti 10, minti 5 ko 10, shikenan a zo. To kai kuma kana nan aka kira sallah ko kana hanya kafin liman ya zo a tar, sai kai nafilan ka raka'a biyu ya halatta. Kai malamai da suka ce ba a sallan nafila daga ba la'asar har sai ba magariba. A to ai ga wannan hadisin ya ce baina kulli adhanaini salatun, tsakanin kowane kiran sallah da iqama ya halatta ai nafila. Ya halatta ai nafila. Kuma hadisi ya inganta, hadisin Abdullahi bin Abdullahi al-Muzani, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib liman sha'a. Ku yi sallah kafin magariba, ku yi sallah kafin magariba ga wanda ya ga dama, ga wanda ya ga dama. A sai ana yin nafila kafin magariba. To sai Abdullahi bin Muzani sai ce karahiyata an yattakhidha an-nasu sunna. Manzon Allah ya ce ga wanda ya ga dama, kar mutane su ɗauka kuma sunna ce mai ƙarfi cewa in an kira magariba sai an yi nafila. A'a, ya halatta ne, kuma in kai zaka samu lada. Saboda haka idan liman bai zo da wuri ba sai kai nafilan ka. Hadisi ne ingantacce. To kenan bayan kowace sallah dai an kira sallah, azhar an kira sallah kai nafila raka'a huɗu, al'asar an kira sallah kai nafila raka'a huɗu. Akwai hadisi cewa Allah ya ji kanka in kai haka. Mangariba in an kira sallah kai nafila ko da raka'a biyu ne, in kaga dama kai huɗu ko fiye da haka. Isha an kira sallah kai nafila ko da raka'a biyu ne ko fiye da haka. Asuba an kira sallah kai nafila raka'a biyu, shine raka'atul fajr, kiran sallah na ƙarshe. Shi kuma sunnarsa kenan. Manzo sun an in alfijir ya fito baya kowace nafila sai raka'atul fajr. Sai dai idan shafa'i da witri baka samu kai ba sai kai kafin a tada sallah, sannan sai kai raka'atul fajr ɗinka. Wannan dai hadisan suna nuna mana cewa sunna ne kafin kowace sallah kai nafila raka'a biyu ko raka'a huɗu ko uku ko nawa ma duk yanda kake so. Haka bayan kuma sallah din shi ma kai nafila ko biyu ko uku, in dai ba bayan la'asar ba ne. Bayan la'asar kuma an hana ai nafila. Haka nan bayan sallan asuba an hana ai nafila. Sai dai ya halatta ka biya raka'atul fajri bayan sallan asuba in baka samu kai kafin sallan asuba ba an tada sallah. Amma shi ma abin da yafi ka bari da hantsi sai ka rama wayannan raka'atul fajrin. Amma in kai su daga sallar mayan asuba ya halatta, don hadisi ya inganta an yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ce don me yasa aka yi ba. Wannan shine ƙarshe wannan babin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam, wannan yake cewa, malam, menene hukuncin kashe ƙananan dabbobi kamar su cinnaka, ɓera da kyankyaso?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka'idan ita ce duk wata ko wani ƙwaro da yake cutarwa ya halatta a kashe shi. In ba cutarwa kuma ka ƙyale shi. Misali cinnaka yana cizo, kaga yana cutarwa, ya halatta a kashe shi. Kyankyaso yana cutarwa don ƙazami ne, zai zo ya shiga cikin abincinka ko wani abu, zai sa maka wasu virus ko wasu cututtuka, wasu ƙwayoyin cututtuka, shi ma halatta a kashe shi. Sai me ɗayan? Ɓera. Ɓera tana cutarwa ita ma, tana iya sa maka wani cuta ko ta cinye riganka ko ta ma cije ka ma jini ya fito. Saboda haka ita ma halatta a kashe ta. Duk wani ƙwaro mai cutarwa halatta a kashe shi. Na'am.
Sai wannan yake cewa, malam, shin zan iya shan magani domin ina son haihuwar 'yan biyu?
To idan akwai wannan maganin ya halatta.
In dai ba maganin ne zai kawo ‘yan biyun ba. In dai kawai wani magani ne wanda in an sha shi aka sadu, wanda zai tare ƙwayoyin su halitta ɗin su iya haɗuwa har ya zama wani bai gudu ba, a samu ‘yan biyu, babu laifi don an yi haka. Ba mu san ƙila ko an samu wannan ci gaban ba. In an samu wannan ci gaban ba laifi. Amma in maniyi ne na wani za a zo a sa miki ki haifi ‘yan biyu, to wannan baya halatta. In talqihu sina'i za a yi, a je a haɗa maniyi na wani a zo a sa miki su zama ‘yan biyu. Amma in namijinki ne da ainihin naki za a haɗa a samu ‘yan biyun, shi ma ya halatta, amma da sharaɗin likitan ya zama adali ne wanda ba a tuhumansa zai canja maniyi. Misali wasu haihuwa yana gagara sai an haɗa maniyin namiji da mace sannan a sa a mahaifa. In mata ne da mijinta babu laifi, amma likitan ya zama adali, domin wani in an ce za a bashi miliyan 5 zai iya nemo maniyin wani ko da in ya tabbatar wani wayannan ɗin ba sa haihuwa ya iya sawa. Saboda haka ana iya yi a babin lalura. Na'am.
Wani ke cewa malam, na zo masallaci na samu sahun farko ya cika. Ya ce to ina zan tsaya, ta gefen liman, ta gefen daman liman ko a tsakiyar liman?
Ko dai bacci kake yi, ko kuma ka yi tambayan tun kafin a zo kan hadisin. Ai mun yi bayani a tsakiya za ka tsaya. Mun yi bayanin hadisin tawassatul Imam, ku sa liman a tsakiya, ko wasitul Imam, ku sa liman a tsakiya, ko da hadisin isnadin sa bai inganta ba, amma a kansa ake aiki. Saboda haka a tsakiya za ka tsaya.
Wanda ke cewa malam, ranar Juma'a sakamakon baƙi da ake samu, za mu zo da wuri sai ainihin mu tsaya a sahun gaba, sai a dawo da mu baya saboda wannan baƙi. Ce shi malam, za mu samu ladan wannan biyayyar da muka yi muka yadda muka koma baya?
To ya kamata dai su masallacin su yi tsari, in sun san da su yi baƙi sai su sa darduma a inda baƙin da su zauna. Saboda kaga darduman nan tana nuna ba mai zama a wajen sai baƙo. So wannan shine abin da ya kamata, kar ya zama da'iman sai an zo an shiga safo kuma a mai da mutane baya. Amma idan baƙin sun mamaya ne, ba a san da su zo ba suka zo, kuma manyan baƙi ne aka koma baya, babu laifi. Allah ta'ala ya gani yanka, niyatul mu'mini khairun min amalihi. Saboda haka ka riga ka yi niyya, Allah ya gani yanka zai baka lada, kuma ka karrama shi wannan bakon ne ya sa ka fita daga wannan sahu din, insha Allah.
Wanda yake cewa malam, a ce mutum ya zo masallaci ba da wuri ba, sai ya ga fili a sahun farko, sai ya shiga ya cika. To ya ce shi ma zai samu cikakken lada kamar wanda ya zo da wuri kuma ya samu sahun farko ɗin?
To zuwa da masallaci da wuri maganar sahun farko kuma daban. Saboda haka wanda ya riga ka zuwa masallaci shi kuma ya fi ka yana da ladan ya riga ka zuwa masallaci. Mun karanta wannan a baya. Intizaru salati ba'da sala. Fazalikumur ribadu fazalik. Saboda haka manzo suma ma har ya ce ma abun nan duk wanda yayi sallah yana jiran wata sallah to ana rubuta masa ladan yana yin wannan sallah. Wa huwa fi salatin ma damati salatu tahbisu. To kaga wannan ladan sa daban. Cewa ka samu ladan sahun farko kuma wannan ko ka zo da wuri ko baka zo da wuri ba ka samu wannan sahun. Wanda ya zo da wuri kuma ya samu sahun farko kaga ya samu ladan jiran sallah da kuma ladan sahun farko. Wanda kuma bai zo da wuri ba ya samu ladan sahun farko, ya samu ladan sahun farko bai samu ladan jiran sallah ba. Wanda ya zo da wuri kuma bai samu sahun farko ba ya samu ladan jira saboda ya bari har an cike wato ainihin sahun gaba. Kowanne zaman kansa yake.
Wanda yake cewa malam, limamin mu ta hagu yake sallama, me hukuncin yin haka?
Kenan wannan ya nuna sallama ɗaya yake kenan. In sallama ɗaya ne ta dama ake shine sunna, amma an yi ta hagu sallah bata ɓaci ba, amma sunna shine a yi ta dama. Amma in sallama biyu yake kaga zai da dama ya yi na hagun gaba ɗaya, kaga wannan duka guda biyu ne, amma dai da dama ake farawa kafin a yi na hagu. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta. Na'am.
Wanda yake cewa malam, ka karantar da mu cewa sahun farko na gaba na maza ya fi, mata kuma sahunsu na baya ya fi. Ya ce kenan mata ya kamata su fara sahu ta baya kenan ko da akwai space a gaba?
Wayanda suka gane haka ne ya kamata su dinga nokewa, suna ɗan gefe-gefe, in an zo sahu su bar wasu su wuce gaba, su kuma sai su yi sahu a me a baya. To amma kaga mun faɗi illan maganan sahun maza mata, abin da yasa ya zama na gaba ya fi matsala akan na baya. Me illan? Shine na gaba yana kusa da maza, na baya yana nesa da maza. Amma in an ware musu an yi katanga tsakanin maza da mata, kaga wannan illan ta gushe. Maza suna masallacin su daban, mata kuma suna masallacin su a baya. Kaga wannan ba maganan wani sahun gaba yafi ai na baya yafi na gaba. Nan na gaba kenan sai yafi na baya, tunda illan ta gushe. Saboda haka wannan in ana haɗe ne, kamar yadda muka shigo masallacin nan maza da mata duka su shigo, muna gaba mata na baya, to na gaban nan mata na sahun gaban nan suna hango maza, kaga akwai illa a ciki. Amma na baya kuma mace ce a bayanta, a gabanta mace take kallo, kaga babu fitina. Na'am.
Sai wanda yake cewa malam, Allah yana so ka yi nasiha akan wasu limamai ba sa jira ko kaɗan, daga kiran sallah kawai sai su shiga, ba sa ɗan bara mutane ko da tazara.
Wannan duk rashin tsari ne wanda zai zama an kira sallah kan me amfanin kiran sallah ne? Ba an ce hayya ala salama, ku fiskanto ya zuwa ga sallah. To ka ce mutum ya zo sallah kuma ka kabbara sallah, me kake nan? Ya kamata an kira sallah a ba da lokaci, kuma ko da sallar magariba ne, don galibi a magariba ne ake wannan, musamman da azumi. Sai ga mutane suna bakin masallaci ana kiran sallah suna dan cin dibinon su da ruwa, kawai ana gamawa sai a ce sahu. To ina za a je? Wanda ke gidan mutum kowa doka ne sai dai zai buɗe baki a masallaci, wani a gidansa zai buɗe bakin sai. Sai ya kamata a ba da ɗan lokaci wanda za a yi alwala, wani ma bai da alwala sanda aka kira sallan ya fahimci cewa lokacin sallah yayi. To sai a ba da lokaci na yin alwala har a taho masallaci. Magariba minti 10, azahar da la'asar minti 15, ina laifi? In ba za a iya ba, azahar, la'asar, isha minti 10 10, magariba a ce minti 7, asuba kuma ya kamata a ce minti 15 aƙalla. Yanzu a Saudiya sani na in ba masallacin Kaaba ba da in rububi yayi yawa minti 25 da ake bayarwa lokacin muna Saudiya. Minti 25 tsakanin kiran sallah na ƙarshe na asuba da kuma tada sallah. A Jordan kuma minti 35 ake bayarwa. In janaba ne ma da kai ka je ka yi wankan ka, ka shirya, ka yi abin nan ɗinka ka fito. Duk an baka lokaci minti 35 daga kiran sallah zuwa abin nan, zuwa a tada sallah. To amma abin mamaki shine yanzu a nan inda zaka ba da minti 35 bayan alfijir ya keto, to zaka gari yayi haske gaba ɗayansa kawai. To kowane gari da irin yanayin su. A ba da alfijir ɗin ya keto, a ba da minti 35 ɗin kuma a yi sallah a fita a cikin duhu, kuma alhalin alfijir ɗin ya keto kafin a kira sallah. So wannan kuma yanayi ne. Haka Saudiya ma ba da minti 25, amma duk da haka sai kaga kuma in kun fito ba ku ga haske ba. Amma mun kwada za a ba da minti 35 ɗin insha Allah kana fitowa za ka ga garin yayi haske. To sai a ba da minti 15 ko minti 20. Amma daga kiran sallah a shiga, ai wani bai shirya ba, wani ka ce masa as-salatu khairu minan nawm, sallah ta fi bacci, to ya bar baccin, kuma kafin yayi alwala ya taho, yayi wanka ya taho, ka ta da sallah, kaga ka kira shi kuma bai zo sallan ba kenan. Sai ya kamata a ba da ɗan lokaci. Na'am.
Sai masu addu'o'i, daga ciki akwai wanda yake cewa malam akwai ɗaya ɗan uwa daga cikin ɗaliban ilimi da yake halarta wannan majalisi, ya yi hatsarin mota ya rasu, muna roƙon malam ya sanya shi a cikin addu'a, Allah ya gafarta masa. Sai kuma wanda yake buƙatar a sanya matarsa cikin addu'a, za a yi mata ES na haihuwa. Sai kuma wanda shi ma yake neman Allah ya sanya shi cikin addu'a, Allah ya biya masa buƙatunsa na duniya da lahira.
To Allah biya masa bukatunsa na alkhairi, mu ma Allah biya mana bukatun mu na alkhairi. Wanda za yi matarsa tiyata, Ubangiji ta Allah ya sa a yi a cikin nasara. Wanda Allah ya wa rasuwa da haɗarin mota, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Akwai wani daga cikin wanda suke zuwa wannan majalisin, shi ma yayansa ya rasu a Maiduguri, muna fatan Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Dukkanin su Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Allahumma ghafir lahumma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma وأكرم نزلهما واسع مدخلهما وغسلهما بالماء والثلج والبرد ونقهما من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان مسنين فجز إحسانهما وإن كان مسيئا فتجاء عن سيئاتهما. اللهم اجعل قبريهما روضتين من رياض الجنة ولا تجعلهما حفرتين من حفر النيران. Mun yi bayani a masallacin Kaduna Street cewa wayannan abubuwan in mun rufe karatu To ba da mun rufe za a daidaita sahu a nan gaba ba, saboda masu kyamarori su kwashe kyamarorinsu, saboda suna naɗewa kafin mu gama tambayoyi, saboda masu kallo a projection a waje. Yanzu mun ce a dinga bari har sai mun gama gaba ɗaya insha Allah. Bayan nan kuma ranar Alhamis ba mu da karatu insha Allah, amma iya ranar Alhamis ne kawai, sauran ranakun kuma za mu ci gaba da karatunmu yadda muka saba. Allah ta'ala ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.